والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: فأي أقل لمن آثر لذة ساعة أو يوم أو دهر ثم تنقضي كأنها حلم لم يكن على هذا النعيم المقيم والفوز العظيم، بل هو سعادة الدنيا والآخرة. ولولا الأقل الذي تقوم به عليه الحجة لكان بمنزلة المجانين، بل قد يكون المجانين أحسن حالا منه وأسلم عاقبة، فهذا من هذا الوجه. وأما تأثيرها في نقصان الأقل المعيش، فلولا الاشتراك في هذا النقصان لظهر لمطيئنا نقصان أقل آسينا، ولكن الجائحة عامة والجنون فنون. ويا عجبا لو صحت العقول لعلمت أن طريق تحصيل اللذة والفرحة والسرور وطيب العيش إنما هو في رداء من النعيم كله في رضاه، والألم والعذاب كله في سخطه وغضبه. ففي رضاه قرة العيون وسرور النفوس وحياة القلوب ولذة الأرواح وطيب الحياة ولذة العيش وأطيب النعيم. ومما لو وزن منه مثقال ذرة بنعيم الدنيا لم يف به، بل إذا حصل للكلب من ذلك أيسر نصيب لم يرض بالدنيا وما فيها عوضا منه. ومع هذا فهو يتنعم بنصيبه من الدنيا أعظم من تنعم المترفين فيها، ولا يشوب تنعمه بذلك الحظ اليسير ما يشوب تنعم المترفين من الهموم والغموم والأحزان والمعارضات، بل قد حصل على النعيمين وهو ينتظر نعيمين آخرين أعظم منهما، وما يحصل له في خلال ذلك من الآلام. فالأمر كما قال تعالى: إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. فلا إله إلا الله، ما أنقص أكل من باع الدرة بالبعر والمسك بالرجيء ومرافقة الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين بمرافقة الذين غضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na GRA a nan cikin garin Katsina a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 26 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 11 ga watan 8 miladiya ta 2015, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin Adda'u wad-Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, na al-Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn Qayyim al-Jawziya, wanda ya rasu shekarar hijira tana 751. Wannan kuma shine darasinmu na 67 a jerin gwanan darussanmu, kuma wannan shine na 243. Muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda ya ara mana lokaci, ya ba mu lafiya, muka samu azumtar watan Ramadan. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, Da muka gudanar a cikin wannan wata mai albarka, ya karɓi ibadojinmu gaba ɗaya, azuminmu da sallolinmu da karatun Alƙur'ani da tasbihi da zikiri da sada zumunci da sadaka da dukkan wani aikin alkhairi wanda muka ƙaddamar a cikin wannan wata mai albarka. Kuma Allah ta'ala ya ba mu ruhin ɗorewa akan irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Abinda muka yi na kurakurai da gazawa, Allah ta'ala ya yafe mana, Allah ta'ala ya samu cikin ‘yantattunsa. Idan ba a manta ba, mun kwana ne a tsakiyar bagana akan uquba ta 30, uquba ta 38, a ta 39, na uquba ta 39, wacce Allah ta'ala yake yi wa masu laifuffuka na ganganci waɗanda ba sa tuba su koma ga Allah, wanda yanzu ita ce rayuwar da ɗan adam ya sa a gaba, rayuwar saɓan Allah da keta dokokin Allah da rashin sanin huruminsa da kuma rashin sanin manufa da ta sa Allah ta'ala ya halicce shi a doron ƙasa, rayuwa ta ainihin bankaura da ɗimuwa da ɗirkaniya da ɗan adam yake a doron ƙasa, ba musulmin ba kafirin, kusan duka ana nema a hauka dalko ɗaya. To irin waɗannan darussa da irin waɗannan kalmomi da muke karantawa na wannan shehun malami al'imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, malamin da ake yi masa take da tabibul qulub, wato likitan zukata, ba wanda zai magance cuta ta ainihin gangar jiki ba, a'a, cuta irin ta zukata wacce take kama masu lafiya, masu lafiya a zahiri, to amma kuma a baɗini suna ɗauke da cututtuka manya-manya masu haɗarin gaske, waɗanda ba za su halaka musu ko su lalata musu rayuwarsu wannan ta duniya ba ne, a'a, za su lalata musu rayuwarsu ta lahira, wadda ita ce kuma rayuwa ta haƙiƙa, rayuwa ta gangariya, rayuwa ta gaske. To sauraron irin waɗannan kalmomi da karanta su a koda yaushe yana taimakawa wajen ya tsabtace zuciya, ya tace ta daga ƙazantar irin waɗannan cututtuka. Yayin da muka yi nisa daga sauraron irin waɗannan wa'azuzzuka waɗanda suke ƙwanƙwasa zukatanmu kai tsaye, shine yake jefa mu cikin rayuwa ta gafala, rayuwa ta rafkanuwa, rayuwa ta mantuwa, tun ya manta Allah ya manta kansa. To mala yana mana magana akan uquba ta 39, uqubar da Allah ta'ala yakan saukar da ita akan mutum ɗaya ko akan al'umma wacce za ta ɗauki saɓan Allah a matsayin sana'a. Yake cewa saɓan Allah wani abu ne wanda yake tasiri a karan kansa, yake tasiri ga hankali, wato hankalin mai saɓan Allah yana samun matsala yayin da bai san haka ba. Ce babu yadda za a yi da hankalin da yake jikin mutumin da yake da'a da wanda yake jikin mutumin da yake saɓan Allah su zama ɗaya. Hankalin mai da'a ga Allah ya fi cika, ya fi zama daidai, ya fi samun dacewa, saɓanin hankalin mai saɓan Allah. Hankali ne wanda yana cike da tawaya da ci baya, wanda kuma yake wato jagoranci ga mai shi zuwa ga fadawa cikin halaka. Malam ya ce ka duba ka ga Alƙur'ani har ko da yaushe yana magana ne da masu hankali, domin su masu hankali su suke fahimtarsa, su suke aiki da shi. Wattaquni ya ulil albab, ku ji tsoro na ya ku masu hankali. Fattaqullaha ya ulil albab allazina amanu, ya ku waɗanda suke da hankali masu imani, ku ji tsoron Allah. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu mai faɗa kuwa ya wa'azantu sai masu tsoron Allah, da ire-iren waɗannan da yawa. To shine malam a ci gaban wannan gaba yake cewa fa ayyu aqlin liman athara ladhata sa'atin aw yawmin aw dahrin Thumma tanqadi ka'annaha hulmun lam yakun. Yace ina hankali ga wanda zai fifita jin daɗin sa'a guda ko jin daɗin yini guda ko jin daɗin shekara guda, ya fifita shi, ya zaɓe shi, ya ɗaukaka shi, sannan wannan jin daɗin ya zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ya gushe kamar bai taɓa shiga cikinsa ba, bai taɓa jinsa ba. Ka annaha hulmun lam yakun, kamar mafarki ne wanda ba a yi shi ba ma. Ya fifita irin wannan jin daɗin, ya zaɓe shi ala hadha an-na'im al-muqim wal fawz al-azim, ya fifita shi akan ni'imar da take madawwamiya, rabautar da take mai girma. Bal huwa sa'adatu dunya wal akhirah, bal ya fifita wannan jin daɗin ɗan ƙanƙani na ɗan lokacin kaɗan, ya fifita shi akan sa'ada ta duniya da ta lahira. To ina hankali ga wanda zai yi wannan? ولولا العقل الذي تقوم به عليه الحجة لكان بمنزلة المجانين. Ba dan ɗan sauran hankalin da ya rage a jikinsa ba, wanda Allah ta'ala yake tsayar da hujja a kansa, to da sai ya zama shi da mahaukata duk ɗaya suke. To ba za a masa hukuncin mahaukaci ba, dan shi mahaukaci ai an ɗauke masa alƙalami, ba a rubuta masa lada ko alhaki, ba a rubuta masa lada ko zunubi. To amma wannan duk da cewa ga irin matsayin da yake da shi na hauka, amma ba a ɗauke masa wannan ba, yana da sauran hankalin da hujjar Allah take tsayuwa a kansa. Malam ya ce bal qad yakunu al-majanina ahsana halan minhu wa aslama aqibatan. Yace kai ba ma haka ba, ai mahaukata sun fi samun mafi kyan hali, sun kuma samun mafi wato kuɓutar aƙiba. Ƙarshen al'amarinsa ya fi zama kuɓuta, ya fi kyau akan waɗannan, saboda mahaukata Allah ta'ala ya ɗauke musu dukkan wani abu na shari'a, ba za a kama su da laifi ba. Saɓanin wannan wanda shi Allah ta'ala ya bar masa sauran hankali wanda hujja za ta tsayo a kansa. Fa hadha min hadha alwajhi, to ta wannan ɓangaren kenan, wato ta ɓangaren tasirin hankali ko tasirin saɓan Allah ta'ala akan hankalin da mutum yake fahimtar shari'a da shi. Wa amma ta'thiruha fi nuqsan al-aql al-ma'ishi, falawla al-ishtiraku fi hadha an-nuqsan la dhahara li muti'ina nuqsanu aqli asina. Mala ya ce amma tasirin saɓan Allah dangane da hankalin da ɗan adam yake rayuwa da shi, wato hankalin da shi ne yake fita ya nemi abinci, ya ciyar da kansa, ya ciyar da iyalansa da 'ya'yansa, ya taimaka wa rayuwarsa ta gobe, ta yau da gobe. To saɓan Allah yana da tasiri akan wannan hankalin wanda da shi yake jujjuya rayuwarsa. Ya ce to taɓan Allah yadda yake rage wannan hankalin, ya ce ba dan dai dukkanmu mun yi tarayya a wajen wannan tawayar ba, saboda babu wanda za ka samu wanda babu saɓan Allah tare da shi ko yaya ne, illa waɗanda Allah ta'ala ya yi wa katanga, annabawa da manzanni. Sauran halittu gaba ɗaya, sauran mutane da aljan gaba ɗaya sun yi tarayya a cikin abin da yake na saɓawa Allah, kowa daidai gwargwado. Akwai wanda ya yi nisa, akwai wanda yana tsaka-tsaki, akwai kuma wanda al'amarin nashi da sauƙi-sauƙi. To mun yi tarayya a nan, wannan tarayyar da muka yi a wajen wani abu na saɓan Allah ko ya yake, shi zai hana mai ɗa'a ya gano tawayar wancan mara ɗa'a ɗin cikin hankalinsa na yau da gobe. Kuma duk da haka ma ai ana ganewa, duk da haka ana ganewa, saboda za ka ga wani abin na dabbanci wanda wani zai riƙa yi da sunan more rayuwa, amma kai ka san dabbanci ne yake yi. Za ka ga yadda zai riƙa facaka da kuɗi wani lokaci, ya riƙa zuba kuɗinsa ba inda ya dace ba. Kai daga gani, saboda abin da Allah ta'ala ya maka kariya da shi, ya maka wato rahamarsa da shi na guje wa saɓan Allah, kana hango shi a matsayin wani mahaukaci, wani marar hankali, duk da shi yana ganin kamar cikin jin daɗi yake. Kamar kai da Allah ta'ala ya maka kariya daga shaye-shaye, misali ka ga wanda yake shan giya yana tambele, yara na tsokanarsa, Ana bin shi wani lokaci da jifa ya fada cikin kwatami, ko ya zo yana wasu maganganu ana dariya. Kai da Allah ta'ala ya maka ni'imar da'a ga Allah ta'ala, za ka fahimci cewa wannan yana cikin babban matsala, akwai tawaya mai ƙarfi a cikin hankalinsa. Ya ce ba don tasirin tawayar hankali wa amma ta'thiruha fi nuqsan al-aql al-ma'ishi. Al-aql al-ma'ishi yana nufin hankalin da kowa yake rayuwa da shi, wanda Allah ta'ala ya yi ma kowa guzurinsa, da shi zai nemi abinci, da shi zai kare kansa daga abin da zai cuce shi. Yace falaula lishtiraku fi hadha an-nuqsan, ba dan tarayya da aka yi a cikin wannan tawayar ba, la zahara li muti'ina nuqsanu aqli asina, da mai da'a a cikin mu ya bayyana gare shi tauyewar hankalin wanda yake saban Allah ya bayyana gare shi. Walakin alja'ihatu amma, sai dai musibar tana shafar kowa da kowa ne, wal jununu funun, kuma hauka iri iri ne, wani haukan nasa yayi nisa, wani kuma somi somi ne. Malam ya ce wa ya ajaban law sahatil uqulu la'alimat anna tariqa tahsil al-ladhati wal farhati was sururi wa tib al-aish inma huwa fi rida man an-na'im kulluhu fi ridahu. Yace abin mamaki, da hankula sun zama lafiyayyu, suna nan lafiyar su lau, ba su samu matsala ba, da sun gane cewa hanyar samun jin daɗi, hanyar samun farin ciki, hanyar samun daddaɗar rayuwa tana nan a cikin samun yardar wanda ni'imomi gaba ɗaya suke hannunsa, ni'imomi gaba ɗaya suke a hannun wanda samun yardarsa ita ce ni'imar. Da a ce duk muna da hankali, to da mun fahimci cewa hanyar da za mu samu jin daɗi a duniya, mu samu farin ciki a duniya, mu samu morewa a duniya, shine mu samu yardar wanda ni'imar da muke nema take hannunsa. Idan muka samu yardarsa, to mun kama hanyar samun jin daɗi duniya da lahira. Wal alamu wal azabu kulluhu fi sakhati wa ghadabi. Mun fahimci kuma cewa raɗaɗi da azaba gaba ɗaya suna cikin wato fushinsa, wato suna cikin fushinsa. Da za mu fahimci haka, to da za mu san cewa ga hanyar da za mu bi mu ji daɗi. Fa fi ridahu qurratul uyuni wa sururun nufusi wa hayatul qulubi wa ladhatul arwah wa tibul hayati wa ladhatul aishi wa atyabun na'im. Yace a cikin samun yardar Allah ta'ala, a cikin samun yardarsa ne ake samun farin ciki, wato idanuwa sukan samu sanyi, akan samu sanyin zukata, akan samu rayuwar zukata, akan samu jin daɗin ruhi, akan samu jin daɗin rayuwa. In kana so ka samu waɗannan abubuwa, to ka nemi yardar Allah ta'ala, nan ne za ka samu, ka samu farin ciki da kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa da nutsuwar zuciya. Da zarar ka kaucewa hanyar samun yarda Allah, to ka shiga cikin matsala, ka kuma jefa kanka cikin tashin hankali. Jin daɗin da yake cikin samun yarda Allah, mala ya ce mimma law wuzina ma'ahu mithqalu dharratin bi na'imid dunya lam yafi bihi. Da za a wato auna daidai ƙwayar komayya na wannan jin daɗin da za ka samu ta ƙarƙashin samun yardar Allah, jin daɗin da bai wuce ƙwayar komayya ba, da za a auna shi da ni'imar duniya gaba ɗaya, to ni'imar duniya ba za ta kama ƙafarsa ba. Wato da za a ɗauko jin daɗin da mutum zai samu ƙarƙashin neman yardar Allah, ko mun ƙanƙanta jin daɗin, a ɗora shi a sikeli, a ɗauko jin daɗi ko jiye-jiyen daɗi na duniya duka a ɗora shi akan sikeli guda, to babu yadda za a yi jin daɗin duniyan nan gaba ɗaya rinjayi wannan jin daɗin da aka samu ƙarƙashin yardar Allah daidai ƙwayar komayya. Saboda duniya a gurin Allah ba komai bace, ba ta da wata ƙima a zo a gani, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mana ita, hadisin Tirmidhi: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء.
Da a ce duniya a gurin Allah ta kai darajar fiffiken sauro, Nabi sallallahu alaihi wa sallam ce ma saqa kafiran sharbata ma, da darajar ta kai darajar fiffiken sauro a gurin Allah, to da bai shayar da kafiri makwarwa ɗaya tarwa ba. To amma tunda ba wani daraja ce take da shi a gurin Allah ba, darajar fiffiken sauro ya fi darajar duniya a gurin Allah dukanta da abin da ke cikinta, in ban da ambatan Allah da zikiri da tsoron Allah. To amma ga ta nan ya shimfiɗawa waɗanda suke kafiran, bal ma sun fi samun duniyar sama da waɗanda suke masu biyayya ga Allah. Tun kafuwar duniya ba a sanya jin daɗin duniya gaba ɗayansa a hannun mumini ba. Mumini cikin jarraba yake, cikin ibtila yake. Hatta wanda Allah ta'ala zai ba shi duniyar, zai ba shi ita ne don ya jarraba shi. Annabi Suleiman salam da mahaifinsa Annabi Dawud, Allah ta'ala ya mallaka musu duniya. Babu wanda ya mallaki mutum da aljan sai Annabi Suleiman salam. Amma da ya tashi cewa hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Yace duk wannan abin da kuka ga Allah ya bani falala ce daga Ubangiji na dan ya jarraba ni. Saboda haka ibtila ce, jarraba ce. Duk irin abin da Allah ta'ala zai ba wa mutum na dukiya ko na mulki ko na jama'a ko na ilimi, jarraba ce. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu. Kaga aka ce idza mabtalahu, idan Allah ya jarrabe shi ya bashi ni'ima. Saboda haka ita duniya a gurin Allah ba komai bace. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fita da sahabbansa, sai ya ga wata akuya matacciya an jefar da ita a juji, an jefar da ita a shara. Annabi ya ce wa sahabbansa, kuna ga wannan akuyar tana da daraja a gurin masu ita? Sahabbai suka ce ai da tana da daraja ba za su yadda ita ba, ba su da buƙatar komai a gurinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi lad-dunya ahwanu inda Allah min hadha ala ahliha. Yace wallahi to duniya ta fi zama kaskantacciya a gurin Allah fiye da yadda wannan dabbar take da kaskanci a gurin masu ita. Kun ga dai da suka watsar da ita, ba sa buƙatar ta, suna gama ta zama musu shara. To haka Allah ya riƙe duniya, haka duniya take a gurin Allah. Ahwanu min hadha ala ahliha. Haka nan ya fita wata rana da sabansa ya shiga kasuwa, sai ga wata akuya mai yankakken kunne matacciya. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa sahabbansa, atabi'una hadhihi bi dirham? Mana za ku sayi wannan akuyar da dirhami ɗaya? Za ku ba da dirhami ɗaya ba ku wannan akuyar? Suka ce ya Rasulullahi, me za mu yi da ita? Ko da kyauta aka ba mu ba masu, matacciya ce ko mai aibi ce. Ya ce kuna da buƙata? Suka ce to ai ko tana da rai ma, ko tana da rai ma ba za a so wannan ba saboda aibinta, ballantana kuma ta mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la duniya ahwanu ala Allah min hadhihi alaikum. Ce to duniya ta fi zama ba komai ba a gurin Allah sama da yadda kuke kallon wannan dabbar, matacciyar dabbar nan. To wannan ba wai yana nuna maka cewa musulunci baya so a gina duniya ba, ko a raya ta, ko a samar da wani abin da ɗan adam zai ji daɗin rayuwa a duniya, ba wanda ake nufi ba. Da wasu za su ɗauka kamar to ai in haka ne me zai sa a riƙa binciken abin da zai zama raya duniya ne? Ya kamata a ce a guje masa in haka ne, ba wannan ake nufi ba.
Abinda ake nufi shine a sanya wa zuciyar mumini tarbiya, ta fahimci cewa dukkan wani abin da za ta ji a nan na daɗi, to gurɓataccen daɗi ne aka kwatanta shi da daɗin lahira. Dukkan wani abin da za ta samu a nan duniya ba komai ba ne dangane da abin da Allah ya yi tanadinsa a lahira. Allah ce ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Ci jin daɗin duniya in aka kwatanta shi da na lahira ɗan ƙanƙani ne. Ka suranta wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, to jin daɗin da yake da shi ɗan ƙanƙani ne in aka kwatanta shi da lahira. Kamar yadda azabar duniya take ƴan ƙanƙanuwa in aka kwatanta ta da lahira. Shi yasa hadisin da ya tabbata cikin Sahih Muslim da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar fayusbagha fil bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar fayusbagha fi an-nar فيقال له هل مر عليك نعيم قط؟ فيقول لا والله ما مر علي نعيم قط. Za a zo da wanda kowa jin daɗi a duniya, wanda a lahira ɗan wuta ne. A nan duniya yana daga cikin waɗanda ake lissafa su sun fi kowa kuɗi, ko sun yi mulkin da ba kowa ya irin nasa ba, sun ji daɗin rayuwa. Za a zo da shi a lahira a tsoma shi tsomawa ɗaya cikin wuta, a zaro shi a ce shin a rayuwarka ka taɓa jin daɗi? A ce wallahi ma marra alayya na'imun qat. Ce wallahi tunda nake ban taɓa jin daɗi ba. Wannan tsomin guda ɗaya ya mantar da shi dukkan wani daɗi da ya ji shi a duniya na shekaru. To ballantana kuma ya zauna a cikinta dindindin, ko ya zauna a cikinta na wasu shekaru. Wannan tsomawa ɗaya ce, sibga ce guda ɗaya, a tsoma a zaro shi, amma ya mantar da shi dukkan wani jin daɗi da ya shekaru ya kwashe yana ji a duniya. Nabi ce za a zo da asi ahli annasi fi duniya, wanda ya fi kowa bu'us, ya fi kowa shan wahala da rayuwa ta kunci ta matsatsi a duniya, da cin yau da na gobe yake masa wahala, ya rayu cikin tashin hankali, amma kuma a lahira ɗan aljanna ne. Sai a tsoma shi a gidan aljanna, sai a zaro shi, a tambaye shi hal marra alaika bu'sun qat, shin tun da kake ka taɓa shan wahala? Ce wallahi ma marra alayya bu'sun qat. Har ma ya rantse saboda ya manta, ce wallahi shi bai taɓa shan wahala ba. Wannan tsomin guda ɗaya ya mantar da shi dukkan wata wahala da ya ji. Ashe kaga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, kaga haka take. Duniya kurkuku take a gurin mumini, aljannar kafiri. Abinda ake nufi dukkan irin daɗin da mumini yake ji a duniya, in aka kwatanta shi da na lahira to kamar ɗan kurkuku ne a nan. Kamar yadda dukkan azaba da wahala da kafiri zai sha a nan duniya, idan aka kwatanta shi da wacce zai sha a lahira to nan a aljanna yake. Shi yasa a tarjamar Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani wata rana ya fito, Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani da littafin Bulughul Maram, yana daga cikin malamai mawadata, yana da wadata. To ya fito akan irin keken doki ɗin nan, yana ana jansa a ciki. Sai wani bai Yahude irin waɗanda suke cikin rayuwa ta wahala, ba shi da komai, sai ya tsare shi a hanya, ya gan shi da kaya masu kyau, gashi akan keken doki ana raka shi. Ya ce to kai annabinku ya ce duniya kurkukun mumini ce, aljanna kafiri. Ni yanzu gashi a cikin wahala nake, kai kuma kana cikin jin daɗi, cikin mu waye a kurkuku waye aljanna? Wato in ya dubi abin da ake cike ga shi shine a kurkukun, shi da yake ake ci masa kafirin, shi kuma wannan malamin shi kuma shine a aljannar, tun daga shi yake cikin yalwa. Sai ce to ai kai ne baka gane ba, Wannan wahalar da kake ciki a nan duniya, in ka ga ta lahirar da za ta take jiranka, za ka tabbata nan aljanna kake. Ni kuma wannan daɗin da kake ga ina ciki, to inda zan ga wanda Allah ya tanada min a lahira, zan san nan a kurkuku nake. Saboda haka ita duniya a gurin Allah ba bai ɗauke ta komai ba. To irin waɗannan nusus suna so ne a fitar maka da zaƙewa a cikin sha'anin duniya har ka manta da lahirarka, a wanke maka zuciyarka yadda za ka ɗauki duniya ɗin nan ko menene ka samu a ciki, to sabab ne, wasila ce, tsani ne, matattakala ce kawai, tattakawa za ka yi ka wuce. Ko menene kakka ɗauka shi ne ƙarshe ta yadda za ka halaka kanka saboda nemansa wajen tara shi, ka yi asarar lahirarka saboda ka samu duniya. To wannan shine manufar waɗannan nusus ɗin. Amma ba wai ana nufin cewa shi mumini kada ya nemi duniya ba, ko a'a kai ya ji daɗin duniya, a'a, ba wannan ake nufi ba. Annabawa ma Allah ya ba su wadata, a cikin su akwai wanda Allah ya ba su wadata, akwai wanda Allah ya ba su mulki. To amma ba su ɗauki wannan abin shine ƙarshe ba. Annabi Suleiman da zai roƙi mulki sai da ya fara roƙar gafara, saboda ita ce babban abin da zai samu ya ce ya tsira, sai da ya ce rabbi ghfirli, sannan ya ce wa habli mulkan. Inda za a bashi mulkin babu gafara, to wannan ba a yi masa komai ba. A bashi gafara sannan a bashi mulki. To wannan shine manufar a karantar da mumini ya san wannan, ya san maganar duniya ɗin nan kadarko ce, duk daɗewar da za ka yi ɗan wani lokaci ne ƙanƙani, ba ya da tsawo, ba ya da tsawo. Waccan kuma rayuwa ita ce rayuwa ta dindindin. Shine malam ya ce mimma law wuzina minhu mithqalu dharratin bi na'ib ad-dunya lam yafi bihi, bal idha hasala lil qalbi min dhalika aysaru nasibin. Da zuciya za ta samu mafi karanci, mafi kankantar rabo daga rabon lahira, daga jin daɗin lahira, lam yarda bid dunya wa ma fiha iwadan minhu. Da za a bashi duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya, a ce to kawo ɗan kaɗan ɗin jin daɗin lahira ɗin nan, ɗan kawo shi a baka duniya duka, ba zai yadda ba, ba zai yadda ba, saboda ya san ɗan ƙanƙani ɗin nan babu yadda za a yi wannan jin daɗin duniya ya kai shi, ba zai kai shi ba. Wa ma'a hadha fa huwa yatana'amu bi nasibihi min ad-dunya a'zama min tana'um al-mutrafina fiha. Tare da haka wannan ɗan rabon da Allah zai bashi na jin daɗi a duniya, yana jin daɗinsa, yana more shi sama da yadda masu jin daɗi, masu morewa waɗanda ba 'yan duniya suke more duniyarsu. Shi gashi Allah bai bashi da yawa ba, amma ya bar shi da kwanciyar hankali. Wannan cin da shan da zai samu, ya ci ya sha, suturta iyalinsa, ya bauta wa Allah, ya samu ya gabatar da ibadarsa cikin kwanciyar hankali, to ta fi mishi duk jin daɗin da masu jin daɗi suke ciki. Daɗin da yake ji a rayuwarsa ta fi na waɗancan. Wala yashubu tana'umahu bi dhalika al-hadd al-yasir ma yashubu tana'um al-mutrafin min al-humum wal-ghumum wal-ahzan wal-mu'aradat. Wannan ɗan jin daɗin ɗan kaɗan da ya samu na duniya, wanda in ka ƙiyasta shi da na wasu ba ya da yawa, ɗan kaɗan ne, to sai dai wannan jin daɗin babu wani abin da yake gurɓata shi, kamar yadda jin daɗin manya-manyan masu jin daɗi na duniya wanda ba su tsoron Allah suke ciki, wannan jin daɗin nasu yake samun gurɓacewa da damuwa da baƙin ciki, tashe-tashen hankali, rashin kwanciyar hankali, da abubuwa da yawa waɗanda su zo su gurɓata musu rayuwa. Al-mu'aradat, in yana lafiya gobe waye gari ba lafiya, in yana farin ciki gobe waye gari yana kuka, in an daɗa masa gobe waye an ɓata masa. Kullum yana cikin gamuwa da abubuwa waɗanda suke kishiyar abin da yake fata. Bal qad hasala ala na'imaini, ya samu duniya Ya samu ɗan jin daɗi kaɗan kuma ya samu kwanciyar hankali, wanda shi ne mafi girman jin daɗi da ɗan adam zai samu, nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali. Ya kwanta sanda yake so, ya yi bacci sanda yake so, ya tashi sanda yake so, ya je inda yake so, ya zauna da wanda yake so, ya yi hira da wanda yake so. Baya tunanin za a kai masa farmaki, za a zo a EFCC su kama shi, ba tunanin wannan, ba tunanin za a yi binciken kwakwaf ba. To kayan wa taɓa? Taɓa kayan kowa ba. So haka hankalinsa kwance. Lokacin sallah yayi, yayi alwala, ya je ayi sallah da shi, ya tsaya yayi tasbihinsa, ya karanta Qur'ani, ya koma gida ya ga 'ya'yansa, in yana da jikoki ya gansu su faranta masa rai, ya musu kyakkyawar tarbiyya, zo su gaishe shi da girmamawa da ladabi, iyalinsa masu biyayya. To wace ni'ima kuma yake nema? Yayin da wancan a cikin tashin hankali yake, in shi bai janyo ba 'ya'yansa su janyo masa, ko matansa su janyo masa, kullum maƙotansa suna tsine masa. Ina jin daɗi yake a nan? Babu shi. Ko me ya tara ba zai ji daɗinsa ba kamar yadda wancan talakan yake jin daɗin rayuwarsa. Ya zo ya shimfiɗa a ƙofar gidansa, ba wanda zai bi ta kansa, ba mai damuwa da shi. Shi ko fita zai sai ya aika an leƙa ba kowa, zai iya fitowa ba matsala. Ce a kaɗan jira akwai matsala. Ina yanci yake a nan? Ka abu wancan layin akwai matsala. Saboda haka shi wannan da yake mai yi wa Allah da'a, mai yi wa Allah biyayya, ya ji samu jin daɗi biyu. Allah ya bashi ɗan abin da zai ci ya sha, ya yi masa godiya, kuma ya bashi kwanciyar hankali. Sannan kuma a duniya, a lahira ma ya samu wannan, ya samu jin daɗi na jiki, ya samu jin daɗi na zuciya. Cewa huwa yantaziru akharaini a'zama minhuma, yana jiran jin daɗi kuma guda biyu waɗanda sun fi ma wanda ya ji a nan duniya. Wa ma yahsulu lahu fi khilali dhalika min al'alam, dan abin da zai same shi a nan duniya na raɗaɗi ta ɗan adam, babu yadda za a yi ya rayu babu wani abin da zai ɓata masa rai, ko ya tashi ba ya da shi, ko ya tashi wani abu nashi, ko ya tashi wani nashi ya rasu, ko wani abu ya dole dai ɗan adam zai ta samu irin waɗannan. To wannan abin da zai ɗan ji a duniya, fal amru kama qala ta'ala, kama qala subhanahu, to wani al'amari kamar yadda Allah ne ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Idan har kuna jin raɗaɗi, to su ma fa suna ji kamar yadda kuke ji, amma fa ku kuna da wani fata, kyakkyawan fata a gurin Allah, abin da su ba su da shi. Kaga wa yake gaba? Babu shakka ku kuke gaba. Ko da kun yi tarayya da su a cikin jin raɗaɗi, bar raɗaɗinsu ma sai ya fi naku. Sannan kuma kuna da kyakkyawan fata a gurin Allah wanda su ba su da shi. Sun riga sun haƙura, irin su cewa suke masu sun haƙura, sun san cewa can dai ba ta yi kyau ba, gara su more wa nan. To nan ɗin ba kuma moriyar ba ta samu ba. Fala ilaha illallah ma an qasa aqla man ba'a durra bil ba'ir. Mala ce la ilaha illallah ya faɗe ta domin nuna ban wato mamaki. Yaya za a yi mutum ya karɓi kashin raƙumi ya ba da wasu duwar watsu gwalagwalai masu kyau, duwar watsu masu daraja, ya ba da su ya musanya su da kashin raƙumi? Wace irin tawayar hankali yake da ita? Ko ya ba da takin kashin dabbobi, abin nan ya ba shi kashin dabbobi, takin kashin dabbobi, ya ba da turaren almisk. Shi babu shakka babu wanda ya kai shi tauyewar hankali, babu wanda ya kai wannan tauyewar hankali. Wa murafaqata allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin bi murafaqati allazina ghadiba Allahu alaihim. Ko ya musanya zama da abokantaka da waɗanda Allah ta'ala ya musu ni'ima Daga annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihai, ya musanya zama da waɗannan, ya musanya wannan da zama da waɗanda Allah ya yi fushi da su, ya la'ance su, ya tanadan musu azabar jahannama wa sa'at masira. Ya zaɓi cewa ya yadda maimakon ya tashi cikin tawaga ta annabawa da siddiƙai da salihai da shuhada a ranar gobe kiyama, shi ya yadda ya tashi a cikin tawaga ta Yahudu da Nasara waɗanda Allah ta'ala ya fushi da su, ya la'ane su, ya yi musu tanadi na azaba mai tsanani. To kaga ina hankali yake ga wanda zai yi irin wannan? To kaga wannan yana nuna maka zunubi da saɓan Allah yana haifar da tawayar hankali ga wanda yake yin su. Saɓanin wanda yake yi wa Allah ɗa'a da biyayya yana samun kamala da cika a cikin hankalinsa, domin shi yake zaɓar abin da zai amfane shi duniya da lahira, yake zaɓar abin da zai samar masa da farin ciki duniya da lahira, yake fifita abin da zai samar masa da kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya duniya da lahira. Babu shakka wannan shine yake da hankali, kuma hankali cikakke. Malam ya ce:
ومن أعظم عقوباتها أنها توجب القطيعة بين العبد وبين ربه تبارك وتعالى، وإذا وقعت القطيعة انقطعت عنه أسباب الخير واتصلت به أسباب الشر، فأي فلاح وأي رجاء وأي عيش لمن انقطعت عنه أسباب الخير وقطع ما بينه وبين وليه ومولاه الذي لا غنى عنه طرفة عين ولا بدل له منه ولا عوض له عنه، واتصلت به أسباب الشر ووصل ما بينه وبين أعدى عدو الله، فتولاه عدوه وتخلى عنه وليه، فلا تعلم نفس ما في هذا الانقطاع والاتصال من أنواع الآلام وأنواع العذاب. قال بعض السلف: رأيت العبد ملكا بين الله سبحانه وبين الشيطان، فإن أعرض الله عنه تولاه الشيطان، وإن تولاه الله لم يقدر عليه الشيطان.
Malam ya ce: faslun wa min a'zami uqubatiha. Wannan fasalin yana shi kuma zai mana magana akan uquba ta 40 cikin uqubobin da suke samun mai saban Allah, mutum ɗaya ne ko al'umma. Ce yana daga cikin mafi girman uqubobin saban Allah da zunubi, annaha tujibul qati'ata bainal 'abdi wa bain rabbih. Saban Allah da zunubai suna wajabta yin baran-baran tsakanin bawa da ubangijinsa. Wa idza waqa'at alqati'atu inqata'at anhu asbabul khairi. Idan bawa yayi baran-baran da ubangijinsa, to dukkan hanyoyin alkhairi sai su yanke masa, sai su yanke. Wattasalat bihi asbabu sharri, dukkan hanyoyin sharri kuma sai su sadu da shi. Fa ayyu falahin wa ayyu raja'in wa ayyu aishin liman qata'at anhu asbabul khairi wa qata'a ma bainahu wa bain waliyihi wa maulah. Malam ya ce to wani irin rabauta ne, ko wani irin fata ne, ko wace irin rayuwa ce ga wanda dukkan hanyoyin alkhairi suka yanke masa, wa qata'a ma bainahu wa bain waliyihi wa maulahu, abin da ke tsakaninsa da wanda yake majibincinsa, masoyinsa, shugabansa, abin da ke tsakaninsu ya yanke. Allazi la gina lahu anhu, masoyinsa, majibincinsa, wanda ba zai iya wadatuwa ga barinsa ba tsarfata ainin, daidai da ƙiftawar ido. Wala budda lahu minhu, dole ne, dole ne yana da buƙata wajensa. Wala iwada lahu anhu, dole ba shi da wani musanyi ko wani makwafi ba shi ba. Wattasalat bihi asbabu sharri, sannan kuma sabubban sharri, hanyoyin sharri suka sadu da shi. Wa wasala ma bainahu wa baina a'da aduwwin lahu, tsakaninsa da tsakanin mafi ƙiyayyar maƙiyansa gare shi suka ɗinke, suka zama abu ɗaya. Ya zama na abin da wato ke tsakaninsa da tsakanin wanda yake mafi ƙiyayyar maƙiya gare shi, ya kasance abin da ke tsakaninsu shine zumunci, Shine ƙauna. Fatawallahu aduwwuhu, maƙiyinsa ya jibinci al'amarinsa, wato ya shigo hannun maƙiyinsa sai yadda maƙiyinsa ya yi da shi. Wata khalla anhu waliyuhu, masoyinsa majibincinsa kuma ya watsar da shi. Fala ta'lamu nafsun ma fi hadha al-inqita'i wal ittisali min anwa'il alami wa anwa'il azab. Babu wata rai da za ta iya maka bayanin abin da yake cikin wannan raba gari ko wannan alaƙa, raba gari tsakanin bawa da ubangijinsa, ko alaƙa ta ƙud da ƙud tsakanin bawa da shaiɗan wanda shine maƙiyinsa. Ba wanda zai iya maka bayanin abin da yake cikin wannan na nau'ukan wato al'alam, raɗaɗi, wa anwa'ul azab, da kuma nau'ukan azaba da yake cikin irin wannan alaƙa da irin wannan rabuwa tsakanin bawa da ubangijinsa. Mala yana gaya mana cewa daga cikin mafi girman uƙubar da take samun mai saɓan Allah, bawa ba shi da wani ubangiji mahalicci mai bashi, mai tarairayarsa, mai tattalinsa, mai alkinta shi kamar Allah. Baya da shi. Allah shi ya halicce shi daga babu, dukkan bukatunsa shi yake masa, shi ya bashi rayuwa, shi ya bashi lafiya, shi ya yi shi ɗan adam mutum dirarre fi ahsani taqwim, shi ya samar masa dukkan wata bukatarsa wanda sai da ita zai rayu, ya samar masa ƙasar da zai tafiya a kanta, ya samar masa iskar da zai shaƙa da hasken rana da zai gani wanda zai saisaita rayuwarsa, da tsirrai da 'ya'yan itatuwa da abincin da zai ci da ruwan da zai sha. Dukkan bukatunsa Ubangiji ta'ala shi yake masa, kuma yake masa saiti, yake nuna masa ga abin da za ka yi ya amfane ka, ga wanda idan kai zai cuce ka kada ka yi. Wanda wannan shine masoyinsa na haƙiƙa, wanda yake al'amuransa duka suke hannunsa, wanda shi ya tabbata rayuwarsa ba za ta yiwu ba face da buƙatuwarsa zuwa ga Allah. Antumul fuqara'u ila Allah. Ba yadda za a iya rabuwa da buƙatuwa zuwa ga Allah. To sai a ce an waye gari ya raba alaƙa tsakanin shi da Allah. Saɓan Allah da zunubai sun sa katanga tsakaninsa da Ubangijinsa, wanda shi ne ya masa dukkan waɗannan abubuwa. Sai kuma ya dawo ya ɗinke tsakaninsa da maƙiyinsa, wanda tun lokacin da Allah ta'ala ya fara halittar ɗan adam ya fara nuna masa ƙiyayya da gaba. Allah kuma ya gaya wa ɗan adam, ɗan adam na farko da zurriyarsa, cewa wannan halittar da shi da zurriyarsa maƙiyanku ne, ku riƙe su maƙiya. Inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Shaiɗan maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi. Ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna. Kada ku yadda shaiɗan ya fitine ku kamar yadda ya wa iyayenku Adamu da Hawwa ya fito da su daga aljanna. Allah ta'ala ya gaya wa ɗan adam wannan. To amma duk da haka ɗan adam ya yanke alaƙarsa da Allah ta'ala, wanda duk shi yake masa komai. Ƙaryarsa ya ce ba ya da buƙatuwa zuwa ga Allah, ƙaryarsa a hannun Allah yake, a cikin ƙabda, a cikin damƙar Ubangiji yake. Amma yanke alaƙarsa tsakaninsa da Allah, ya koma ya ɗinke tsakanin shi da wancan maƙiyin nashi, wanda tarihi duk ya tabbata, dukkan masu bin kowane addini ne sun yarda akwai shaiɗan, akwai iblis, ko ma dai da wace irin fassara za su yi masa, sun yarda akwai wata kowa shirira, akwai wata fawa wata ke ta sharri ce, mai ƙoƙarin ta ga ta halaka ɗan adam, ta hana shi sakat, ta hana shi jin daɗi. Babu wani addinin da bai yarda da wannan ba. Ta maguzanci sun yarda akwai ilahul khairi, akwai ilahul sharri, haka suke cewa akwai ilahul nur, akwai ilahul zulma, akwai Allahn haske wanda dukkan alkhairai da suke gani daga wajensa yake, akwai kuma Allahn sharri, dukkan wani bala'i daga wajensa yake. To wani Allahn sharri ɗan shi ne shaiɗan.
Babu wani addini ko mun lalacewarsa face a tunanin akwai wani abu wanda yana nan shi sharri yake bazawa. To kuma shine shaidan da Allah ya gaya mana. To a ce yau bawa ya yanke alaƙarsa da mahaliccinsa wanda yake masa komai, ya ƙulla alaƙarsa da shaidan da Iblis, to babu shakka wani irin rabauta, wani irin jin daɗi wannan bawan zai samu, wani irin rayuwa zai yi. Ce to babu wanda zai iya suranta maka irin bala'in da zai shiga cikin wannan zumunci, zumunci da wanda ya fi kowa ƙiyayyarka, babu sama da shaidan. Duk wata ƙiyayya tsakanin bawa babu wacce ta kai shaidan, wanda ya rantsuwa a gaban Allah, la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. A gaban Allah yake cika baki yana faɗar wannan magana. Yayi rantsuwa da izzar Ubangiji, wa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Na rantse da izzarka duk sai na batar da su, sai bayanka masu ikhlasi wannan ba yadda zan yi da su. To wanda ya ci wannan alwashi a gaban Allah, Allah ya gaya wa shi inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ka gan shi makiyinka ne kai da matarka, ku yi a hankali, kada ku kuskura ya fito da ku daga aljanna, za ku wahala. Haka Ubangiji ya gaya wa ɗan adam, ya ce ku bauta mun, ku yi min da'a, kar ku yi masa. Alam ahad ilakum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Ba na ɗauki alkawari a gurin ku ba ya ku ƴan adam, kar ku yadda ku bauta wa shaytan, maƙiyinku ne mai bayyana ƙiyayya, ba wanda ba yake ɓoye ƙiyayyarsa ba. Ku bauta mun, hanyar nan da kuke kai ita ce madaidaiciya. To amma ɗan adam ya zaɓi cewa gara ya bar Allah ya riƙe shaiɗan, ai babu hauka da ya kai wannan. Kuma ina zai samu rabauta? Shine mala ya ce fala ta'lamu nafsun ma fi hadha al-inqita'i wal ittisali min anwa'il alami wa anwa'il azab. Babu wata rai da za ta iya kididdige maka irin balahirar da take cikin wannan baran-baran ko raba gari da yayi da ubangijinsa, ya kuma haɗa kwakwarar alaƙa da makiyinsa. Ba wanda zai iya maka bayanin abin da yake cikin wannan na tashin hankali. Shi yasa qala ba'd salaf, wani daga cikin magabata yake cewa ra'aytu al-'abda mulqan bayna Allah subhanahu wa bayna ash-shaytan, fa in a'rada Allah anhu tawallahu ash-shaytan, wa in tawallahu Allah lam yaqdir alayhi ash-shaytan. Yace na ga bawa, ce bawa kowa da kowa, mulkan bayna Allah subhanahu wa bayna shaitan, a yashe a kwanci tsakanin Allah da shaitan, ga bawa nan tsakiya. Fa in a'rada Allah anhu, in Allah ya bijire ya kawar da kai daga gare shi, wato yayi abin da Allah ta'ala zai watsar da shi, tawallahu shaitan, sai shaitan ya rungumo shi. Wa in tawallahu Allah, in kuma Allah ya rungumo shi, ya jawo shi, ya so shi, lam yaqdir alaihi shaitan, ba yadda shaitan zai iya da shi. Saboda shi bawa shine zai mika hannunsa nan ko can. Allah ya bashi wannan damar, ga hanyar Allah ga ta shaitan, zaɓi ɗaya. In za ka taho hanya ta, to bismillah, ga yadda hanyar tawa take, ga abin da nake so ka yi, ga abin da bana so ka yi, taho, ni kuma zan jibince ka, maƙiyin can naka ba zai iya cin maka ba. In kuma ka ga shi za ka bi, to na baka wannan yancin, bi shi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah bai tirsasa ka ba, zaɓi ɗaya. To haka shaidan yake fafutuka ya jawo shi. Wannan asar ɗin Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Kitabu Zuhd, Daga Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir. Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir da tabi'i ne, shine yake cewa wajadtu hadha al-insan bayna yaday Allah azza wa jalla wa bayna ash-shaytan. Naga wannan dan adam yashi tsakanin Allah ta'ala da shaytan. Fa in ya'lamu Allah fi qalbihi khairan yajbizhu ilai. Idan Allah ta'ala ya san alkhairi a cikin zuciyarsa, to sai Allah ya jawo shi zuwa gare shi, ya fusgo shi zuwa wajensa. Wa in lam ya'lam fihi khairan wakkalahu ila nafsihi. Idan kuma ya san babu alkhairi a zuciyar wannan dan adam, wannan bawa, sai Allah ya ƙyale shi da kansa. Wa man wakkalahu ila nafsihi faqad halak. Wanda duk Allah ya ƙyale shi da kansa, to wannan ya gama halaka, ya gama halaka. Saboda haka Allah ta'ala ya nuna bawa wace hanya ya kamata ya bi, kuma Allah ta'ala ya nuna wa ɗan adam soyayya tun a farko. Babu abin da aka ɓoye masa, an gaya masa komai. Ƙarewar soyayya dai a gaya maka ga abin da zai amfane ka, ga abin da zai cutar da kai. Kuma in ka riƙe abin da zai amfane ka, Allah ya taimaka maka a kansa, ya jibince ka, ya kuma baka kariya ta yadda baka tsammani. Amma ɗan adam, saboda duniya ta kyale-kyalenta sun ruɗe shi, sai duk ya manta da wannan wasiya da wannan alkawari tsakaninsa da Ubangiji, ya watsar da Allah ta'ala da dokokinsa. Shine Allah ta'ala ya bar shi da shaidan, ya bar shi da shaidanu. Saboda ka duk wannan wahalhalu da ɗan adam yau yake ciki a duniya, ba kowa ya jawo masa ba, shi ya jawo kansa. Wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah bai zalunci kowa ba, mutane Allah bai zalunce su. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an. Allah baya zaluntar mutane komai, walakin an-nasa anfusahum kanu yazlimun. Mutane suna cutar da kansu ne kawai, suna zaluntar kansu. Allah ka kiyashe mu. Za mu tsaya a nan domin lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.